Su a hirarsu da manema labarai, shugaban wannan tawaga ya bayyana cewa sun zo ne domin tattauna muhimman batutuwan da suka shahi aikinsu na jin kai da suke yi zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar. Ya ce sun tattauna batutuwa da suka shahi shirye-shirye ranar 12 ga watan Mayu, ranar da hukumar lahiya ta duniya WHO ko kuma OMS ta ware a matsayin ranar ƙananan jami'an kiwon lahiya, cewa da infirmiyar ta duniya. Ya ce a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar ma suna da shirin gudanar da gagarumin biki a nan wato babbar gida asibitin na Issaka Gazobi da ke nan babban birnin Yamai, wanda zai ba su damar tattauna muhimman batutuwan da gudanar da muhawarori kan irin gudunmuwar da ƙananan jami'an kiwon lahiya ke badawa. Ya bayyana cewa suna ƙoƙari matuƙa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman a wannan lokacin da magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, da dukkanin masu ruwa da tsaki kan sha'anin kiwon lahiya, irin gudunmuwar da suke badawa a wannan yanayi na refondation. Ya ce ba shakka jami'an kiwon lahiya, musamman ƙananan jami'an kiwon lahiya, su ne mutane na farko da marashi lahiya da ma wato mai rakiyar suke fara gani a cikin gidan asibiti, wanda ke taka rawar a zo a gani na kula da lahiyarsu. Yana fata ta hanyar wannan ganawar da suka yi da shugaba na CCR Dr. Mahmud Haruna Jingarai, haƙarsu za ta cimma ruwa. Daga nashi waje, gwamnan jihar birnin Yamai Janar Asman Abdu Haruna a ranar yau ne ya jagoranci wani zama na majalisar tsaro a fuskar jihar Yamai. Gwamna ya tattara dukkanin masu ruwa da suke kan sha'anin tsaro kan yadda suke ba da gudunmuwa na ganin cewa an samar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa. Zaman da ya ba su damar tattauna muhimman batutuwa da ma gudanar da ziyara a nan hilin jirgi na Diori Hamani a cikin shirin na kawar da al'ummomi da ke wannan yankin domin ganin cewa gwamnati ta kula da lahiyarsu da ma rayuwarsu. Yayin da kuma aka yi shelar cewa an kama wa'insu wato ton ko 26 na wato maji da aka kama kan haramtacciyar hanya. Wannan na daga cikin tsarin kula da lahiyar al'umma da ma kula da wato al'umma su kwana lahiya kuma su tashi lahiya na nan jihar Yamai da ma faɗin ƙasa baki ɗaya. Yana fata ta hanyar wannan zaman na majalisar tsaro a fuskar jihar Yamai, masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a nan Yamai za su ba da shawarwari da hangensu na yadda za a kalubalanci dukkanin matsalolin tsaro a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Har yanzu a ranar yau ina ne gwamnan jihar birnin Yamai Janar Asuman Abdu Haruna ya jagoranci wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikinsa ne suka fitar da sanarwa ta ja hankali zuwa ga dukkanin al'ummomi da ke nan yankin wato hilin jirgi, musamman Diori Hamani, al'ummomin da ke gewayen wannan hilin jirgin, cewa daga nan zuwa ranar 31 ga wannan wata na Mayu su yi ƙoƙarin ganin cewa sun yi amanna tare da yin biyayya kan matakin da gwamnatin wannan ƙasa ta ɗauka na ganin cewa sun kawar da kansu daga wannan hilin. Wannan kuma na daga cikin tsarin na gwamnati ta kula da lahiyar al'umma da kwanansu da ma wato rayuwarsu, musamman kan lamarin da ya faru daga ranar 28 zuwa 29 ga watan Janairun da ya gabata na 'yan ta'addar da suka kawo harin ta'addanci a nan wato hilin jirgi na Diori Hamani, musamman a bataliyar jami'an tsaro mai lamba 101. Akan haka ne gwamnati da masu ruwa da suke kan sha'anin wato wannan hilin suka yi nazari tare da bayar da wato sakamako mai kyau na ganin cewa al'ummomi, musamman waɗanda ba su ji ba su gani ba, suka sai hili a wannan wajen, za a ba su alhakinsu, tare da yin shela cewa su ƙoƙarin ganin cewa sun kawar da kansu a wannan hilin na daga cikin tsarin gwamnati na kula da rayuwar al'umma. A kamar.